To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masu kallon mu, kamar yadda kuke biyo mu a koda yaushe. To, alhamdulillahi, ga mu ga Aibo Hassan. Me
Gidan gaba ya karkace haka.
Haka?
To, haka yayi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke kallo mu a koda yaushe, gani ga Aibo Hassan wanda Allah ya sa ya duro jihar Kano a wannan rana bayan gama wasu kokawa. Aibo Hassan, gashi ka duro jihar Kano, kuma da yawa wasu sun san dama Kano gidanka ne, kuma gashi yanzu ka duro jihar Kano bayan gama kokawa ku. Mai Aibo zai gaya mutane, misali musamman jihar Kano, mutanen jihar Kano wanda ka duro bayan gama wannan kokawa ta?
Abin da zan ce musu da farko dai, suna na Aibo Hassan, abin da kowa ya sani.
Na'am.
Abin da zan ce ma mutanen jihar Kano, abin da ya Kano kuma jihar Kano, na zo ziyara ne ga mutane na arziki wanda aka saba da su. Kamar yadda duk lokacin da ya kasance babu wasa a can wurin da nake zawa kenan, ni da mutanen arziki muna gaggaisa da yakan.
To, Aibo Hassan, ganin cewa kun buga kokawa a waccan kokawa da kuka yi ta takobi da kai da wato Isaka Isaka wanda Allah ka haka final, kuma wannan karo gashi Allah ya bai yi zaka zo final ba, har Allah ya sa kuka buga wannan wasa da kai da Isaka, kafin ka zo kan Isaka Isaka Allah ya sa ka fita a wannan kokawa aka cire ka. Ya Aibo ya ji wannan cirewa da aka yi masa?
Ni na sa kokon bana bakin rabona ne na ci, ko ba gaskiya ba, kun ba mai ci rabon wani in ba na ba.
Eh. Eh. Eh.
Kuma kokowa sai in ce na gode ma Allah tunda Allah ya kai ni wanga matsayi. Tunda mutane da yawa sun yi shiri akan tare na shirya ne ma, kuma Allah bai kai su matsayin da Allah ya kai ni ba a kokowa kenan, sai in ce na gode ma Allah.
Gaskiya ne.
Tunda mutane da yawa suna son su ji an ce sun kai matsayin da na kai, to Allah da yake, Allah da ya sa babu rabon su a can wurin, ni ne Allah ya rubuta rabona yana can, shine Allah ya kai ni can. Kenan abin da zan ce in ce na gode ma Allah.
Gaskiya ne. To ai wasan misali cewa duba da cewa ka zama misali yanzu a ce kamar zakaran gwajin dafi a harkar kokawar dambe, a harkar kokawa ta ƙasar Nijar. Amma a baya an ga Aibo cewa in dai ya zo jihar Kano yana ƙoƙarin takowa ya shigo cikin gidan dambe. Wasu suna cewa a wancan karan Aibo zai taka dambe da Dogo Mai Takwasara, kuma sai aka ga cewa Aibo har ya yi maganar cewa zai yi wannan dambe da shi da Dogo, sai aka ga Aibo ya janye jiki ya ce bai yin wannan dambe. Ko me yasa?
Saboda ni ba dan dambe ba ne, dan kokowa ne.
Eh.
Kuma ni abin da yake mu da yan dambe mun zamto kamar ɗaya, muna abokanan juna da su, suna zuwa wajenmu muna zuwa wajensu.
Eh. Eh. Eh.
To kenan me ya kamata kuma in mu haɗu dai muna wasa hakan ga su ce muna mata mu ce musu mata.
Eh.
Kenan dan na je na tare shi, ni gaskiya ba dan bazan ba ko na tare shi, na dai tare shi ne saboda dai kawai saboda mutane dai ai dariya dai ai wasa dariya, saboda ina dan wasa yana dan wasa.
Eh. Eh. Ai eh. Eh. To abu da ku da su suwaye matan?
A su ne mata, a su ne mata.
Eh. Ba ka ganin cewa su fa jina-jina ake yi, ka ga mutum an nashe shi nan ya fita nan ya waye haƙori babu, wannan ba shi mana jarumta kake gani?
A su faɗa suke, mu kuma wasa muke.
Eh.
A ba ɗaya ba ne, mu ne maza.
To Aliyu, ya zaka ce?
To misali Aibo Hassan, a wannan kokowa ta bana, a shekarar da ta gabata ka zama ɗan galadima, sai wannan karin kuma aka ka zo na uku a wannan dambe. Me ya faru?
Ba abun da ya faru, ba abun da ya faru, bakin ce kamar magana ne a bana na cewa bakin rabona ne na ci.
Amma misali Aibo, ka so ka yi buri a ce ka haɗu da Isaka Isaka a final?
Buri da yawa ma na yi mana, amma kuma tunda Allah bai rubuta za mu yi final kin da shi ba, ai kaga shi ya je kuma Allah bai sa har na je ma matsayin in je yi final da shi ba, Allah ya kawar da ni kenan.
Eh.
Ban cewa a'a ila dole sai na yi final da shi tunda ba ni ke yi ba, Allah ke yi. Kenan mutum baya wuce bakin rabon shi. Kuma
Aibo, misali a harkar kokowa harka ce wanda ka kira ta ta maza. Ya kake kwatanta kokowa da dambe?
dukan su wasa ne, kuma ɗan dambe daban ɗan kokowa daban. Kenan ba zan ce ba dambe ta fi kokowa ko in ce kokowa ta fi dambe, dukkaninmu da 'yan wasa ne tunda kowa wasan da ya yi ra'ayi ita yake yi. Kenan ba zan muzanta dambe ba ko muzanta kokowa, ni duka ɗaya na ɗauka ko ba gaskiya ba.
To misali za mu iya cewa Aibo wane ne abokin karawarsa wanda za a ce shi yake bin sa a gaba ko kuma shi yake bin sa baya?
A da yawa akwai su mana.
Kamar wa?
A ban ce ma wani ne tunda da yawa akwai su bai.
Wane ne wasa ya fi baka wahala da shi?
Gaskiya wasa duka sai in ce sa'a ce. Babu wanda zai duka kokowa ya ce baya jin wahala ko ce ga ɗan kokon da yake jin daɗi da shi ko ga wanda bai jin daɗi da shi. A
Wane shawara za ka bayar a jihar Kano cikin ƙasar Najeriya domin a dinga bunƙasa irin wannan wasa na kokowa, kasancewar an ɗauki na dambashi ana yin sa, kuma shi ma na kokowa harka ce ta gargajiya?
Abin da zan ce to, ni ko na ce miye zai tunda ba ni ke yi ba.
Shawarakin za ka bayar?
Ah, shawara wannan sai an ga su ɗan liti suke ba da shawara a ci.
Isaka ya ɗau takobi har sau 5, kuma a wata tattauna da aka yi da shi da 'yan jarida ya ce shi zai ci gaba da ɗaukar takobi har sai lokacin da ya daina kokowa. Ya kuka ji wannan
Wannan ya yi fariya kenan, wannan fariya ne, ya yi fariya kenan. Mutum bai cewa ya kama ɗaukan abu, ya kama ɗaukan abu har da ya niyya ya bari, ba haka nan ba ne. Shi bai duba da cewa a Allah ne ya ɗaukaka kan haka nan. Ai bayan shi ma an yi mutane da dama baya kuma suka yi suka wuce kenan dan yayi wannan magana.
Wace gasa ce kake ganin kayi a yanzu in ka tana ta kana jin daɗi har yanzu?
Da yawa mana, na yi wasanni da yawa.
Misali ka ɗauki wata guda ɗaya wacce tana kwanta ma a rai, watakila ko lokacin da ka yi ba kai tunanin za ka yi nasara ba kuma ka yi, amma Allah ya baka nasara.
Wasan da na yi duka na samu nasara a kansu, ina jin daɗi da ina tuna da su, kuma ina fata a gaba ma in yi haka nan, ko ba gaskiya, har ma in wuce haka nan, ina fatan haka nan. Amma ban cewa duka duk wanda ya je neman galaba ya je galaba a wuri dole ce yana jin daɗin shi. Ba ka cewa ka jin daɗi ko ka jin daɗi, a'a.
Wani wasa ya baka wahala?
Da yawa na sha wahala mana.
Ka ɗauki guda ɗaya mana.
Gaskiya ban san iyakacin su ba.
To ai wasan akwai wata shawara wai da aka cewa wai kamar yan kokowa, duba da cewa Isiyaka kamar yana dan baku wahala. Aka ce kun yi mitin kun ce wai da Allah a bashi haƙuri kai ya ƙara shigowa cikin kokowa, ya abin yake?
Wa ya ce haka?
Mun ji mutane mana yan kallo.
To mutane kuka ji suna cewa haka nan, amma mu dai ba mu ce haka nan ba. To mu ban buɗe baki muka ce a Isaka ya tara kokowa ba. Isaka yana cikin kokowa ma kokowa ta yi daɗi, tunda yana akwai goni a cikin kokowa, ko duk ma abu yana akwai goni a ciki ta yi daɗi, don da wani abun da yake so a ce ya yi da gwanin nan Allah ya ba shi nasara kan shi kenan. In babu gwani ciki ba ya za a yi kenan?
Gaskiya ne. To aibo akwai mutane wanda suke cewa idan mutum ya ɗau takobi sau 5 wai ya gama, misali zai ajiye wannan ba zai ƙara shigowa kokowa ta gaba ba, ya abin yake?
Me yasa zai
Wai ana tunanin a tsari na kokowa ko an ce idan mutum ya ɗauka sau 5 ba zai ƙara komawa ba, ya abin yake?
To ni dai ban san da gaba, sai in ku kuka sani, domin Allah ban sani ba. Kuma Isaka bai ce ya bar kokowa ba, ko ba gaskiya ba. Isaka yana kokowan shi har gobe ba, tunda mu dai mutane magana suke Isaka ya ce zai bari zai bari, mu dai ba mu ji da bakin mu ba.
To abu me fatan ka na ƙarshe?
Fata na ƙarshe shine Allah ya haɗa mu da rabon mu kawai, shine fata na kenan.
Aibo mun gode. To assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ga mu ga Sanata Tawa. Sanata Tawa dai ko riga kun san Sanata Tawa dai Gurmaɗa ce. Bayan kuma Gurmaɗa a yanzu ne muke jin cewar gurmaɗoɗi za su yi babban wani taro a jihar a garin Abuja. Saboda haka ga dai Sanata Tawa, ba mu san irin shirin da za su yi a wannan taro ba. Sanata Tawa, me za ki ce?
To assalamu alaikum masoyana na duk duniya, ina yi muku fatan alkhairi. Ni ce dai taku Sanata Tawa da kuka sani. Ai wannan taron da za shi ake kira abu namu maganin akwabe mu. Ai mu ne na gaba gaba. Eh, taro mu ne na gaba gaba saboda dalili za a inganta iyayen gidanmu, jigajigan Gurmaɗawa irin su babana Kurofesa Sale Yaya Sale Sani, kai duk wani shugaba na Gurmaɗa da yaddan Allah 22 ga wata muna garin Abuja, Allah ya kai mu lafiya.
To Sanata Tawa, mun ji za a yi wannan babban taro, wani tanadin 'yan dambe kuka yi? Dan dai mun san cewa yanzu ba wani ƙoƙari da kuke da shi Gurmaɗa a faɗin Najeriya, Jamusawa sun shiga gaban ku.
Ka sa na yi dariya da wasa bai ba YouTube. Ai duk wani gidan dambe ina ƙara nanata ma, ai ba Gurmaɗa ba dambe. Ai duk wani gidan dambe takamar su Gurmaɗa, saboda mu yaƙi aka haife mu da yaƙi kuma muka tashi muke yin yaƙi. Ai Gurmaɗa ba gudu ba tsoro. Ranan musu bawo Allah Ubangiji ya ba mu yawan rai. Ka je Abuja kai kallo ka gan kwantena kwantena na Gurmaɗa. Kai in akwai forunan Gurmaɗa ma sai mun kawo su.
An ji ana jita-jita cewa wannan taro da za ku yi wai za ku fake da guzuma ne ku harbi karsana. An ce kun mutu ne kuke su kuɗan farfaro da kanku yanzu.
Tashin hankali. Ai duk lalacewa goma ta fi ƙarfin ɗaya. Duk.
Duk lalacewa goma ta fi ƙarfin ɗaya. Ai mu yayin mu ba da cujewa. Mu yau idan babba ya ajiye, to da yaddan Allah yaro na tasowa, to shi zai ɗaura inda babba ya ajiye. Ai gura ma da mu Allah ya riga ya bamu, saboda mun zama kainuwa da shan Allah, ba yadda za a yi da mu.
An ce an kun fara gayyata 'yan damben ma naku na Gurmaɗa suna tutsewa, wasu suna cewa za su zo, wasu suna cewa ba su zo ba.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ai kallo zai bakkan baka je ba. Ai gwanda ka je da a baka labari, gwanda kai ka zo ka bayar. Ai wani gura ma ɗan ma tun da kake yawon gidan dambe Aliyu, wani gura ma ɗan ma da zaka gani cewa zaka anya ko ba daga garin Samudawa aka kawo maka su ba. Faɗi wata a baka amsa.
To misali yanzu idan an ce Gurmaɗa ne kawai, kun gayyaci kudawa da jama'a?
A mu ai na kowa ne. Ai mu na kowa ne. Uwa uba ma baka ji ba ne, a shi waju baba dingayi. Ai shine ma na gaba gaba a wannan taron. Kaga shine uban Gurmaɗa, shine uban arewatawa, shine uban kudawa. Habba kuma ga ya gaban goshi a cikin taro a ce bai zo ba, ai na ji kunya. Ai a shi waju baba ma shine mai gayyata inda ta ɓangaren Sanata Tawa ne.
Abin da za a ce an yi shi babu 'yan jarida, an ce ya zama lami. Ai su 'yan jarida ba san da wannan batun ba sai yanzu suke ci.
Ai tunda Sanata Tawa ta sanar muku, duniya ta gaya muku. Tunda ni ma duniya ce a gaban ku. In dai na zo da yawun Gurmaɗa na gaya muku cewa ga halin da ake ciki, to da yardan Allah kun samu. Kuma kuɗin mota ku, duk wani ɗan jaridar da zai je min daga jihar Kano ya nemi Sanata Tawa, da yardan Allah kuɗin mota zuwanka da dawowarka na wuyan sanata.
Kun shirya wani dambar da za a yi a wannan rana ne ko kuma dai sai an je za a fara shirya?
Allahu akbar, yasa na gaya maka Aliyu, da a baka labari gwanda ka bayar ka zo ka yi kallo.
Wannan rana ne?
Habba wa 22 ga wata, masoya na duk duniya ina gayyatar ku. Ni ce yar gaban goshi gidan Gurmaɗa. Ina gayyata duk inda masoya na suke, wanda bai samu zuwa bai raka ni da addu'a, wanda ya samu zuwa ina so ku nuna min duniya ku masu ƙaunata ne duk inda nake.
Dawa dawa za a karrama ne a wannan rana?
To irin wayanda dai za a fara karrama su ne irin su babana Kurofesa Kawoje, su Alhaji Aliyu Shishi na Mina, irin su Alhaji Sani Birnin Kebbi, irin su Alhaji Yaya Kash Ankari, Alhaji Siraja Dakin Gari, kai duk gasu nan da jigajigai na maganin kuka na.
Kwana nawa za a yi a wannan taro?
To taron mu dai ina ga Asabar zuwa Lahadi can Allah ya ba mu yawan rai.
Sanata Tawa, ɓangaren kudawa da arewatawa, ya kika ga yadda suke muku kallon wannan taro da za a yi?
Allahu akbar, ai iyayen gidana kudu ne da arewa, amma sun san suka fi shiga filin damba fa ba ruwan sanata da su. Ni Allah Allah nake kawai a buge min su in wuce. Su ma sun san ra'ayina Gurmaɗa sak ba mis ba maja.
Rana akwai gaba kenan?
Sun san ni. Ah, gaba kan ai sai inda muka tsaya. Ai mun dinga dukan kudawa ko arewa kenan. Amma ba ka ku ce ko na cika baki ba fa, kun san ni ra'ayina gura.
To tsaya Sanata Tawa, kafa a maimaita. Mun ga wancan taro da muka je garin Abuja, sanata hawaye wiwi ana riƙe ki kina faɗuwa saboda kisa kisa da kuka sha. Wallahi ka a maimaita.
Ai sanata ta san kaddara. Ai zuwan wasa duk duniyan da na shigan aka buge min dan wasa. Na san kaddara. Wallahi zuwan wasa ne.
Amma akwai mutanen da suke cewa an yadda kin san kaddara, amma kuma ba kya cewa Allah ne ya kawo, sai ran da kika kaddara ta zo kadan kadan zaki zo.
To yanzu ma misali mana musu bawo. Ai duk dan wasan da baya faɗi ai bai kai dan wasa ba.
Tawa, jiya an ganki da Ali Kanin Bello kina bashi toshiyan baki kai ya je wannan taro.
Allah ya tsare ni. A ɗaura kashi ko a ɓata igiya in kai shi ta ina zan soma. Wannan Alikanin Bello ai kan ya leka gida na leka gidansa. To shi ya bakin me zan bashi dolen samani ya je, saboda ya san a can kuraye ne za su cinye shi. Muna nan da kai, ni dai na gayyace shi, na san bai zama dole ya je ba.
Toshiyan bakin da aka kina bashi jiya.
Wanne toshiyar baki? Toshiyar baki kawai buri na ne in gangura ma da yayi wanwar da Alikanin Bello, shine kawai buri na.
Wai da Sanata Tawa ba ta wani fata ta dinga jawo 'yan kudawa da arewata wasu daga ciki su dawo suna Gurmaɗa?
To dubu nawa suka dawo min Gurmaɗa?
To amma ɗazu ma akwai
Dubu nawa ne a cikin kudu suka dawo Gurmaɗa?
a yau ma
Ai sun san yaƙin ƙarya kudu. Kudu ba su iya yaƙin ba, yaki sai Gurmaɗa. Mu ba muke yan gado, mu sha kunu mu shafa ga ciki. Mu muka gada, mu dambe so mu yake so a gobe. To me za a gaya mana? Ai mu ne dambe.
arewa suna cashin 'yan dambe amma
Allahu akbar.
Wani arewa ka ce da suna tashan matattu.
Akwai kadar autan ɗan Bunza.
Eh.
Ya zo wajen kikin ce koma, me ya faru?
To ai gani na yi, ni ai ba abokiyar yinsa ba ce. Kaddara duk haukansa ya san da zaman Guramaɗa. Awan kawarar da yake wa kudawe wa Guramaɗa mana, ai ya san sunansa alaka. Ai mu yaro bai kawo mana wargi. Yaro in ya kawo wargi ya san zai san da daidai da shi a gidana.
An ce ai kaddaran ne ya kora su ya zama yanzu babu su.
Kaddara me? Ana magana masu rai kana yi min magana wani tattaba kunnen arewa. Kai da Allah je min magana kaddara, yi min magana masu rai a da.
Ki shiga tetayin ki fa, Ramadan yana nan wanda ya sa ke kika fasa kwano kika fito ta ba.
Ramadan shi ma yanzu ya fara zama tugo fa a gurina. Ramadan ai ya fara zama tugo, me ya rage?
A kamar ya fara zama tugo?
Ha? Ban gane kaman ya ba. Yaushe rabanka da ka gan shi a gidan nan?
Yana Abuja, ya tara Abuja, duk wanda kuke ji da shi ya karkaɗe shi a
Tun ran da Bahagon Mai Bulale ya zo gari, Ramadan ya gudu ya bar Kano. Al'umma annabi, in ma ba ku sani ba yau na tona asiri. Tun ran da Bahagon Mai Bulale ya dira jihar Kano, Ramadan ya gudu.
Ai bashi ne a kansa.
A to bashi ne, to ya ba mu fansan mana. A'a, kai ka fa ga yadda aka yi wasan nan. Ya tashi mana, hawan kawarar da yake wa mutane ya yi mana mana. Ai bari ma da
Sanata Tawa, yau wannan biki da za a Abuja saura kusan kwana 13.
Allah ya ba
Amma an ga tun yanzu gurmaɗo sun je sun fara binne-binne gidan Ali Zuma.
A to kuma ku kai naku binne binnen mana. Waye bai neman sa'a? Ai ba mu hana kowa, in ma kan jaki zaka je ka binne, je ka binne. Muna nan taban Allah yadda.
Alƙalamin da kuke ta shiryawa.
A to in ma Alƙalin Bello na, in ma ka oho ku kuka jiyo kuma tana.
To shikenan mun sanata, mun gode.
Mu ma mun gode, muna gayyatar masoya duk duniya.
Dan ta da Allah, wai wannan ya dan fito ta tambaya za a yi mata.
Eh?
Wata tambaya
Waye ne faɗa?